Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi na 19. A hankali ta ja motar ta kulle, Hassanan ta ƙi yadda ta kalle sa. Gabanta sai faɗuwa yake yi, don jin muryarsa take yi kamar ana tsira mata allura a kunne. Lokaci ɗaya ta juya da sauri tana zaro ido ganin ya zuge gilas ɗin, ya tada motar ya ƙara volume ɗin sautin da yake ji, sannan ya ja motar. A rikice ta fara ƙoƙarin buɗe motar, ta ji a kulle gam. Ta ƙwalla wani azababban ƙara ta ce, "Na shiga uku, na lalace, don girman Allah ka yi haƙuri ka rufa min asiri, ina za ka kai ni? Ka buɗe min na sauka." Ko kallon ta bai yi ba, fuskar sa babu yabo babu fallasa yake driving ɗinsa. Idan sana kan hanyar da ke gabansa. Ta riƙo sa da hannu biyu cike da gigicewa tana masa magiyan ya buɗe mata motar. Bai yi wata wata ba, ya soke mata wani lafiyayyen backhand slap a fuska. Sai da ta ji dum na 'yan sakanni, lokaci ɗaya ji da ganin ta ya ɗauke na ɗan lokaci. Duk da haka bata sake sa daga riƙon da ta yi masa ba, tana kururuwa ya buɗe mata motar. Ya finciko ta ya jefa kan kujerar motar. Cikin kaushin murya ya ce, "Kika sake taɓa ni sai na wanka miki wani marin." Lokaci ɗaya duk jikin Kalisa da ya mutu saboda shock. Ta dinga sauke numfashi da kyar. Idan tana ganin dishi dishi daga marin da ya mata, tana kallon sa. Shi dai driving ɗinsa kawai yake, fuskarsa babu yabo babu fallasa. Sai da Kalisa ta ga sun bar unguwarsu gaba ɗaya sannan ta da hayyacinta. Ta ƙara fahimtar me Abdul yake da niyyar yi. Ta saddakar a wannan gabar, ta jinginar da kanta jikin kujerar mota, hawaye masu zafi na sauka a idanta, ta kasa cewa komai. Shi dai driving ɗinsa kawai yake yi, bai ko kalle ta ba. Ganin tafiya kawai yake yi, ta juya tana son ko haƙuri ne ta buɗe baki ta basa. Amma tsoron kai ya sake maranta ya saka ta kasa, don babu alamar rahama a fuskarsa. Ta rufe fuskarta da hijab ɗin jikinta, hawaye wasu na bin wasa a idanta. Tsabar tashin hankali da firgicin da ta shiga a wannan lokacin, ila da za a duba jininta za a ga ya hau. Bayan tafiya kusan minti 30 ta ji ya tsaya cak, da sauri ta soke hijab ɗinta, zuciya tana bugawa tana kalle-kallon inda suke. Ta ga daidai wani eatery ya tsaya. Ita dai kallonsa kawai take yi, har sannan hawaye bai daina sauka a idanta ba. Ya sauka daga motar ba tare da ya kalle ta ba ya kulle. Ta bisa da kallo har ta ga ya shiga gidan cin abincin. Ta fashe da matsanancin kuka tana waige-waigen wajen cikin tashin hankali. Babban wajen cin abinci ne sosai, ga mutane suna ta kai kawo a gurin. Glass ɗin motar ta fara bubbugawa da hannunta, amma ta ga babu wanda yake kallonta. Ta fara kalle-kallen cikin motar. Ta ga daman mukullai da ya ajiye. Ta ɗauka da sauri ta fara bubbuga glass ɗin motar da shi da ƙarfi. Haka ya ja hankalin wani mutum da ya fito daga wajen cin abincin, zai shiga motarsa da ke kusa da inda Abdul ya fakin. Ita dai bata fasa bubbuga glass ɗin ba, tana kuka sosai tana cewa dan girman Allah ya taimake ta. Da alama baya ganin cikin motar saboda tinted glass ɗin. Ya zaga ta gaban motar yana duba ciki. Ta dinga kuka tana cewa dan Allah ya taimake ta. Bata damu ko yana jin abin da take cewa ba ko baya ji, ita dai kawai ya taimake ta. Mutumin ya tafi ya taho da wani security da ke wajen. Daidai nan wani soja da ya fito daga eatery ɗin zai shiga motarsa, shi ma ya ƙara sagon motar. Kankace mai hankalin jama'a da ke wurin gaba ɗaya ya dawo kan motar Abdul. Kalisa bata fasa kukan da take ba, duk da ta samu relief ganin mutanen da suka zagaye motar. Wasu na ƙoƙarin yi mata magana suna haska cikin motar da fitila. Mutane da suka tsaya suka yi cirko-cirko a kusa da motar. Ita dai kuka mai sauti kawai take yi kamar ranta zai fita. Babu wanda ba zai ce sato ta akai a lokacin ba. Bayan wasu mintuna Abdul ya fito daga gidan cin abinci riƙe da abin da ya siyo. Yana zuwa inda ya fakin ya ga jama'a jikin motar. Ya tsaya yana kallon ikon Allah. Security din da ke tsaye a wajen dan ya ga sanda Abdul ya fakin ya shiga A3 din. Ya kalli sojan da ke tsaye ce, "Ga mai motar nan ya fito." Da wani ne Abdul ya ce, "Me ya faru?" Sojan ya ce, "Buɗe motar ta sauko, malam." Abdul ya ce, "Ban gane in buɗe mota ta sauko ba. Matata ce a ciki." Sojan ya ce, "Ai ba mu saka ba, mota kawai zaka buɗe ta sako, ba wani abin tashin hankali ba ne ai." Nan jama'a wajen suka dinga cewa ya buɗe motar suna hayaniya. Abdul ya buɗe motar da key ɗin hannunsa daga inda yake tsaye. Kalisan na jin alamar yayi unlocking ɗin motar. Ta buɗe ta sako da sauri tana kuka. Sojan ne ya fara mata magana yana nuna mata Abdul ya ce, "Waye wannan?" Ta fashe da matsanancin kuka, murya tana rawa ta ce, "Ni ban san shi ba." Kallon ta Abdul ya dinga yi da mamaki babu ko kiftawa. Hayaniya sosai mutanen wajen suka hauyi. Sojan na ƙoƙarin kwantar musu da hankali. Sai kuma ya sake kallon Kalisa ta ce, "Baki san shi ba. To garin ya kika shiga motarsa?" Tana shishshika ta ce, "Kawai ɗauko ne ya unguwar mu, wallahi ni ban san shi ba." Tun matasa 'yan zaman kashe wando da ke wajen suka fusata suka zagaye Abdul suna ɗure-ɗuren ashar suna ƙoƙarin fara musgarsa. Gaban gurin cin abincin ya cika da jama'a an zo kallo, wasu sun fara bidiyo. Da taimakon sojan da wannan security din da wasu manyan mutane a wajen, aka saka Abdul a cikin motar sojan. Dan tsaf sun kula matasan za su iya yi masa aika-aika ne a wajen. Wannan damar da ita Kalisa ta yi amfani cikin dabara ta sulale cikin jama'a wajen. Ba tare ta bari kowa ya ganta ba, don gaba ɗaya hankalin mutane ya koma kan Abdul a wajen. A haka ta samu ta tsallaka titi ko waigawa ba ta yi, ta afka wani layi. Nan ma ta tafiya da sauri da sauri gaban tana faɗuwa.
Da inda ta ga alama hanya ce, haka ta dinga bi ba tare ta san inda za ta ba. Tafiya kusan minti 40 ta yi a kafa, hawaye na zuba a idanta, ko sanin unguwar da take ba ta yi ba. Daga ƙarshe tsabar yadda ciwon kai ya matsa mata, ga jiri da yake ta kwasarta, ya saka ta samu gaban wani gida ta zauna. Ta haɗe kanta da gwiwa tana shishsheka kuka. Tana ta zaune na kusan mintuna 10, wani mutumi da ke ɗan nesa da ita yana zaune a ƙofar gidansu ya miƙe ya nufo ta. Dan tunda ta shigo layin ta zauna ya ganta. Sallama ya yi mata, ta ɗago kanta a tsorace, ya ce, "Baiwa Allah, Allah dai ya sa lafiya ko?" Ta girgiza masa kai da kyar tana goge idanta, ta ce, "Ba na jin daɗi ne, kuma gida zan je." Ya ce, "Ikon Allah, to ina ne gidan naku?" Ba tare da wani tunani ba ta ce, "Hotoro." Ya ce, "Hotoro? To bari in samu miki a daidaita sahu sai ya kai ki." Ta gyaɗa masa kai cikin rawan murya ta ce, "Na gode." Ya juya ya bar wajen. Bayan wasu mintuna 10 sai gashi ya dawo cikin adaidaita sahu. Bayan ya je har bakin titi ya samu mata adaidaita sahu. Ya sako daga ciki yana kallon ta ya ce, "To, ga adaidaita sahun na samu miki, hajiya." Ta ce, "Na gode." Ta miƙe da kyar ta dafa adaidaita sahun sannan ta shiga ciki. Mutumin ya ciro waya sai ya miƙa mata yana kallon ta ya ce, "Ki saka min lamba ki sai in ji ko kin isa gida lafiya." Ta girgiza masa kai a hankali ta ce, "Mata aure ce ni." Mutumin ya ce, "Oh, na gane to. Allah ya tsare hanya. Allah ya baki lafiya. Na biya sa kuɗinsa, ba sai kin basa ba." Ta gyaɗa masa kai ta ce, "Na gode. Allah ya saka da alkhairi." Ya ce, "Amin ya Allah." A haka mai adaidaita sahun ya ballaye. Har suka isa Hotoro, Kalisa bata san sun iso ba, sai dai mai adaidaita sahun ya ankarar da ita. Daidai ƙofar gidan Gaje ta sa ya tsaya, ta sauka ta yi masa godiya ta shige cikin gidan. Nan gaban Gaje da ke zaune tsakar gida ta zube tana kuka kamar za ta shiɗe. Gaje ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalisa, me ya faru? Daga ina kike haka?" Da kyar Gaje ta lallashi Kalisa ta yi shiru bayan lokaci mai tsayi, sannan ta fara gaya mata abin da ya faru. Gaje ta saki salati a rikici ta ce, "Mun shiga uku mun lalace. Yanzu gidan 'yan sanda suka tafi da Audul ɗin kenan?" Cikin kuka Kalisa ta ce, "Ban sani ba ni ma." Gaje ta ce, "Duk wasu zaman gidan nan bai kama ki ba, Kalisa. Ya san bayan gidan ku baki da inda zaki taho a kanan nan da ya wuce gidana ko gidan ne ne. Wannan fa ba ƙaramin kes ba ne. Audul na zuwa nan ya ganki sai ya zata da haɗin baki na kika yi abin da kika yi, ya sa 'yan sanda su kulle ni in shiga uku." Cikin kuka Kalisa ta ce, "To ya zan yi yanzu, Baba Gaje?" Gaje ta miƙe tafi gigelanta igiya ta ce, "Tashi mu je." Jikin Kalisa na rawa ta miƙe ta bugaje suka fita daga gidan. Da kafa suka tafi gidan ƙawa Anti Farida da ake cewa Maman Fuad. Bayan sun shiga gidan, Gaje ta yi mata bayanin da abin da yake faruwa. Maman Fuad tunda ta riƙe haɓa har Gaje ta gama bata labari bata iya cewa komai ba. Gaje ta ce, "Don haka ki rufa mana asiri Sadiya, ta kwana a gidanki zuwa gobe a ga abin da hali zai yi." Maman Fuad ta sauke ajiyar zuciya ta kalli Kalisa. Gwalo ido ta yi ganin jinin da ya kwanta a idanta ta ce, "Me ya sami idanki?" A hankali Kalisa ta ce, "Mari na yayi." Maman Fuad ta saki salati ta ce, "Mari? Har sai da jini ya kwanta miki a ido? Ga leɓenki ma ya fashe?" A a a a. A gaskiya tsinanni ne wannan mutumi. Gaji ta riƙe haɓa tana kallon idon Kalisa. Sai kuma ta fashe da kuka ta ce, "Yanzu wannan hammacin aure ne in ba dan Ali ya cuce ki ba? Dubu tafin hannunsa a fuskar ki raɗau." Maman Fuad ta ce, "Da girma in baya shaye-shaye wannan. Gaskiya ta yanda za a yi a raba auren nan domin ceto rayuwar yarinyar nan daga halaka. Yanzu nan zan kira Farida kuwa." Gaji ta rufe bakinta da sauri ta ce, "Ki kira ta ki ce mata me? Rufa mana asiri, ba wanda ya san tana nan. Ina mai tabbatar miki kilan yanzu an tafi da Audul ɗin police station. Kin ga ai dole ya kai 'yan sanda gidan saka Lisa don wanke kansa su tabbatar matarsa ce. In kuma ya haka ai za a zama neman ta ne a gari." Maman Fuad ta ce, "Ba komai Gaje. Ki tafi kawai ki ƙyale ta a nan, kasa je can gidan naki ba kenan." Gaje ta miƙe da sauri ta ce, "Dan Allah ki bata ruwan zafi in kina da shi ta yi wanka." Maman Fuad ta ce, "Kar ki ji komai Gaje." A haka Gaje ta bar gidan. Inda Kalisa ta ga daren jiya, wannan daren ma haka ta gansa. Ga ciwon kai, ga ciwon ido, ga zazzaɓi, duk ta rasa inda za ta saka kanta da ji daɗi. Bata san ma da wa za ta yi magana ba a wannan lokacin. Washe gari ƙarfe 9 Gaje ta shigo gidan. Tun daga bakin ƙofa ta fara ba Maman Fuad labarin abin da yake faruwa. Ta ce, "Sadiya, wajen ƙarfe 10 suka zo neman ta a gidana wallahi jiya, har da shi Audul ɗin. Ni da jikina sai rawa yake yi dan tare yake da 'yan sanda. Yanzu haka daga can Marira nake. Uwarta na can hankalinta a tashi, ko bacci ba ta yi ba sai koke-koke. Uban kuma ya ce da haɗin bakin uwar Kalisa ta gudu. Babu kalan tajaran da Audul bai yi ba jiya. Ke abin da ya babu kyau. Ni dai hankali na ya tashi sosai. Ina tsoron ka a gano ni na ajiye ta, Audul ya haɗa ni da hukuma. Shine na zo kawai ta shirya ta yi haƙuri ta koma gida. Duk abin da Allah ya yi daidai ne." Kalisar da ke jin da abin da Gaji ke cewa ta fashe da matsanancin kuka ta ce, "Don girman Allah kar ki ce musu ina nan Baba Gaji. Wallahi har duka zai yi min." Maman Fuad dai tana tsaye da atabban mutane da za ta yanka. Dawo kan keke ta kasa cewa komai sai zazzara ido take.
Ita ma tsoro take kar daga ƙarshe a ce ai a gidanta aka ɓoye Khalisat. Ta ina za ta fara ma baban Fuad bayani in aka zo tafiya da ita? Gashi baya gari. Gaji ta ce, "To ya yake son yi Kalisa? Abdul ya mai da maganar nan babban magana wallahi. Wai kin tozarta su a cikin mutane jiya, kin sa an tafi caji office da shi. Baki da kowa da zai tsaya miki a lamarin nan sai Allah. Malam Ali na can kamar zai haukace, shi ma ya saka uwarki a gaba sai ta fito da ke." Kalisa ta haɗe kanta da gwiwa tana shishsheka kuka. Gaji ta maki hannun Fuad da ke ta jinya kunannen gyalanta, sannan ta ja kujerar tsuguno ta zauna, ta rafka uban tagumi ta ce, "Ni dai ban san kuma yadda zan yi miki ba Kalisa. Ina talaka da ni Abdul ya sa a daure nuwa zai cice ni. Sai ma kin ga kallon da yake min jiya kamar bai yadda da ni ba." Kalisa ta ɗago da kyar tana kallon Baba Gaji, hawaye na sauka a idanta. Baba Gaji dai sai zazzare ido take yi ta ce, "Ni ban ma yadda bai sa su yi ID a unguwar nan su kula da shige da fice na ba. Yanzu haka sai da na zaga kamar zan je in kaba, sannan na taho gidan nan." Cikin sanyin murya Kalisa ta ce, "Dan Allah Baba Gaji, ki min alfarmar ɗauko min jakana a gidanmu." Baba Gaji ta gwalo ido ta ce, "Wani jakar?" Kalisa ta ce, "Ƙaramar jakata. Akwai wayata a ciki, zan yi amfani da ita." Baba Gaji ta ce, "Mm Kalisa, ta ya zan ɗauko jaka ana gani na ta rana tsaka?" Kalisa ta girgiza mata kai ta ce, "Ƙaramar jaka ne, bai da girma. Ko a gilanki zaki iya ɓoyewa, don girman Allah ki rufa min asiri ki taimake ni Baba Gaje ki ɗauko min. Har da kuɗi a cikin jakan, za ki ga jaka a kusa da akwatina a gefen katifar ummanmu." Maman Fuad sai baza ido take ta ji Kalisa za ta bar gidanta, amma shiru bata ji ba. Can dai ta ce, "To ke ina kika nufa daga gidan nan yanzu?" Kalisa na share hawayenta a hankali ta ce, "Idan ta ɗauko min jakar zan san inda zan je insha Allah." Maman Fuad ta sauke ɓoyayya ajiyar zuciya. Faridan ma ba za ta kira ba, kada daga ƙarshe a gane ita ta ajiye Kalisa a gidanta ta shiga uku. Da kyar Baba Gaje ta yadda zuwa Marira ɗauko jakar, dan da a tsorace take. Shi ma sai da Maman Fuad ta saka baki, tunda ta ji an ce in dai aka ɗauko jaka za a bar gidanta. Shi ya saka ta lallaba Gaje ta je Marira ɗauko jakar. Bayan kusan awa 1 sai ga Gaje da jakar ta kuɗin sa a gyalanta. Kalisa ta amshi jakar, ta buɗe ta ciro wayar je da ke ciki. Daga dollars ɗin da ya bata suna ciki har sannan. Call log ta shiga, sai kuma ta kalli Maman Fuad ta ce, "Dan Allah ki ara min wayarki, ba da SIM card a nawa." Maman Fuad ta ce, "Ai ko babu kati. Tun daga wayar Gaje bari in ba da 200 a siyo sai ki saka a nata wayar ki kira." Nan duk dabara Maman Fuad ta yi, ka aka Kalisa ta yi kira da wayarta idan bincike ya yi bincike. Gaje ta miƙa wa Kalisa ta wayarta, ta fita ta amso mata katin 200 da Maman Fuad ta ɗauko ta ba da. Kalisa na saka katin ta fara dialing number je. Ta kira ya fi sau biyar, sai dai kiran ya dawo mata alama bai je ba. Bata haƙura ba, still ta kira baya shiga. Bata san ko katin ne ya kaɗan ba, kuma number na Najeriya yake using a can ɗin ma. Wasu sababbin hawaye suka fara sauka a idanta, ta sake shiga call log ɗin wayar, tana scrolling a hankali. Number AJ ta gani, shi ma number sa na Najeriya ne. Ta ɗan yi jim tana kallon lambar, sai kuma ta dialing tana share hawayen da yake zuba a idanta. Ringing ya fara yi, har ya katse bai ɗaga ba. Ta sake kiransa, sai da ya kusa katsewa sannan ya picking. Muryar tana rawa ta ce, "Good afternoon." Shiru yayi kafin ya ce, "Wace ce?" Ta sauke idanta ta ce, "Ni ce." Ya ce, "Kewa?" Da kyar ta ce, "Dan Allah ina son zan yi magana da kai." Kawai ta fashe da kuka ba ƙaƙƙautawa. Shiru yayi na kusan sakanni 15, can ya ce, "Me ya faru?" Tana kuka ta ce, "Ina son zan yi magana da kai dan Allah." Ta ƙara yin wani shirin. Can ya ce, "Kina ina?" Ta ce, "Hotoro." Ya ƙara yin shiru na wasu 'yan sakanni kafin ya ce, "Address." Katsewai Kalisa ta yi ta tambayi Maman Fuad address ɗin unguwa. Maman Fuad ta gaya mata, sannan ta tura masa ta message. Gaji da ke zaune kan kujera ta ce, "Wane ne wannan ɗin da kika kira?" Ita dai Kalisa ta yi shiru, wasu hawayen na taruwa a idanta. Babu Gaji ta ce, "Gashi idan naki sai ƙara ja yake yi. Wallahi makantar da ke kawai ya yi matsiyacin nan." Bayan kusan mintuna 35 wayar Gaji ta fara ringing. Gaji ta miƙa ma Kalisar da sauri ta ce, "Ko wanda kika kira ni?" Kalisar ta amsa tana kallon wayar, ta ga AJ ne yake kira. Ɗagawa ta yi, ya ce, "Ina ƙofar gida." Kalisar ta ajiye wayar sannan ta kalli Maman Fuad ta ce, "Anti, dan Allah kina da niqab?" Maman Fuad ta ce, "Yaushe rabona da niqab? Ba da shi, ba da shi yanzu kam." Kalisar ta miƙe tana riƙe da handbag ɗinta da wayar je, ta fita daga gida. Dan nesa da gidan yayi fakin, yana jingine jikin motar ya rungume hannunsa, yana kallon wani ɓangaren daban. Tana tafiya a hankali tana tafiyarsa tana kallon sa. Tana isuwa kusa da shi ya juya jin takun kafarta. Ya gyara tsayuwarsa ya dinga kallon idanta babu ko kiftawa. Ta yi iya bakin ƙoƙarinta na ganin bata fashe da kukan da ya dawo mata ba, amma ta kasa daurewa. Ta haɗe kanta da jikin motar ta fara kuka har da shashsheka. AJ bai ce mata komai ba, sai da ta yi kuka mai isar ta dan kanta ta yi shiru. Tana share idanta, ta ɗaga kai ta kalle sa, daga kallon ta yake yi Hassan nan.
A hankali ya ce, "Da shi miki wannan abin?" Kai ta gida masa, wasu hawayen na taruwa a idanta. Ya shiru na wani lokaci kamar mai nazari, sai kuma ya ce, "Dan Kano ne?" Nan ma ta gida masa kai, ya ce, "A ina yake a Kano?" Muryar tana rawa ta ce, "Yanzu ban sani ba." Zai yi magana Baba Gaje ta leƙo ƙofar gidan kamar munafuka tana zazzare ido. AJ ya dan sauke kansa ya gaishe ta bayan sun haɗa ido da ita. Fitowa ta da sauri tana ɗan kalle-kallen unguwar ta ce, "Lafiya lau ɗan nan. Wallahi yarinyar nan tana cikin mummunan masifa, ba ta da kowa sai Allah. Ta dawo daga Turai ta tara an ɗaura mata aure da lafcecen yaron nan ɗan iska. Dama kuma duk mun san ɗan iska ne muke kau da kai, tunda ba mu da yadda za mu yi. Ashe bai ma yi shawara da ita ba. Kansa tsaye to ya sami iyayen da ya rena, ya saka suka ɗaura auren shekaran jiya. To tunda ta ce ba ta son auren, in dai ba tsinannen mutumi ba ne, ai sai ya ƙyale ta. Ga mata kace kace a duniya. Wani mugun ƙuduri ne a ransa haka da ya saka aka ɗaura auren a gaggauce ko shiri babu. Duba abin da ya mata a fuska daga ya danna ta a mota ta kibinsa. Yanzu haka duk ya baza CID a unguwar nan ana neman ta. Sai kaga tijaran da ya je mai iyayen nata jiya da daddare. Shi ya saka ga mu da a tsorace." Tunda ta fara magana AJ yake kallon ta ko iftawa baya yi. Mamaki ne sosai kwance a fuskarsa. Can ya kalli Kalisar da ke kuka kamar babu Gaje na da ɗatin zarata. Ya sake kallon Gaje ya ce, "Aure kuma mama?" Gaje ta ce, "Wallahi da gantalallin igiyoyinsa har guda uku akan ta yanzu haka. Tun jiya ta gudo nan bayan ta samu ta tsere da kyar daga hannunsa." Gaje ta fashe da kuka tana matsa kwalla da gyalanta ta ce, "Wallahi ba ta da kowa sai Allah. Iyayen ba su da bakin magana, ba su da ta cewa. Ni kuma ba kowa bace, maƙociyarsu ce, mun yi zaman mari da tare, kuma ni talaka ce. Ni ko taimaka mata ne kai ka kai ta wajen masu kare haƙƙin ɗan adam. Ka kai musu kukanta su kwato mata haƙƙinta da ake neman tauyewa." Hassan nan AJ ya kasa cewa komai, can ya buɗe gaban mota sai yana kallon Khalisat. Baba Gaje ta fara tura ta ciki ta ce, "Maza shiga kuje ya kai ki ofishin su. In ma riƙe ki za su riƙe ki, ki zauna har sai sun bi miki haƙƙinki. Amma kar ki ce na san komai, kan ma ki saka ni a maganar." Khalisat dai kuka kawai take yi ta shiga motar. Baba Gaje ta amshi wayar da ke hannunta. Ta kulle motar bam ta ce, "Maza ku je." AJ da ya zaga ya buɗe driver seat ya shiga. Da sauri Babu Gaje ta koma gate ɗin Maman Fuad. Kamar ba daga kusa da motar ta dawo ba. Ta makale tana kallon sa har suka fita daga layin. Driving kawai AJ yake yi idansa akan titi. Gaba ɗaya ya kasa magana. Tun da ya kalle ta so ɗaya bai sake kallon ta ba. Ita dai Kalisa ta rufe fuskarta da hijabinta saboda hasken rana da ke damun idanta. Kuma tana tsoron ka a ce su haɗu da Abdul don motar babu tinted. Hassan nan bata daina kukan tashin hankalin da take ba. Bayan tuƙi na kusan mintuna 20 AJ ya kalli wayarsa da ke vibrating. Nan baje ne yake kiransa. Hakan ya saka ya rage tafiyar da yake yi, ya gangara gefen titi ya yi parking. Sannan ya ɗau wayar ya yi picking, ya kai kunna a hankali ya ce, "Je." Kalisa ta zame hijab ɗin daga fuska, jin sunan da ya kira, ta juya ta kalle sa. A hankali ta ji ya ce, "Lafiya ne ke?" Tambayar sa je ko ya ba Kano? AJ ya ce, "A yanzu ina Kano. Yaushe za ka bar Maryland?" Bayan wasu 'yan sakanni AJ ya ce, "Alright, sai mun yi magana." Daga haka ya katse wayar ya ajiye jinginar da kansa cikin kujerar motar. Ya kafe titi da ido na kusan mintuna 2. Can ya sake ɗaukar wayarsa don duba available flight zuwa Abuja a ranar. Ya ga jirgin ƙarfe 3 kuma saura 'yan tsirarin kujeru. National ID card ɗinta da passport da ke motarsa tun ranar da suka dawo daga US. Da direban su ya amsa a wajen da don mata booking ticket to Kano. Ticket ya siya mata nan take na zuwa Abuja, sannan ya ajiye wayar. An tana nan gidansa na Kano sun zo biki, shi ya saka ma ba zai fara kai ta can gidan ba. Juya Kalisa ta da kyar ta kalle sa tana dafe kanta. Cikin magiya ta ce, "Kanwar ummata tana Lagos. Dan girman Allah ka taimake ni, ina son in je can gurinta." Shi dai kallon ta kawai yake yi, a hankali ya ce, "Ina a Lagos?" Ta ce, "Zan kira in tambaye ta, amma ba ni da namban ta ne." Ya ga alama gaba ɗaya a ruɗe take, ga tsoro a tare da ita. Ya ce, "Ta yaya za ki kira ta baki da nambar ta?" Wayarsa ta ɗauka da sauri ta shiga call logs ɗinsa, tana duba nambar Baba Gaje. Dialing ta yi, yana fara ringing Baba Gaje ta ɗaga. Da sauri Kalisa ta ce, "Baba Gaje, dan Allah namba Anti Farida za a duba a wayar ki turo ta wannan layin." Baba Gaje ta ce, "Har kun je wajen kare haƙƙin ɗan adam ɗin ne?" Kalisa ta ce, "Ki turo min dan Allah yanzu baba." Baba Gaje ta ce, "To bari in je maƙota, kin san ban san kan wayar ba ai." Kalisa ta gyaɗa kai da sauri ta ce, "To ina jira." Katse wayar ta jinginar da kanta jikin kujera tana sauke numfashi. Wani dishi dishi take gani tsaba kuka. Shi dai AJ idan sana kan titi, alamar dai kansa ya gama kullewa. Ya kalli agogon hannunsa ya ga ƙarfe 2 ya gota. Direban mota ya ci gaba da yi da tunani iri-iri a ransa. Ya nufi wani eatery ya sauka ya shiga ciki. Kalisa ta dinga bin harabar wajen da kallo. Sai kuma ta rufe fuskarta da hijab ɗinta da sauri, zuciyarta na bugawa. Abin da ya faru jiya ne kawai yake dawo mata a kai, sai take ganin kamar yanzu yake faruwa, inda Abdul ya parking ya fita daga motar ya shiga eatery.
Kankace mai ko ina na jikinta ya fara rawa, ta ji kamar numfashinta zai ɗauke. Ba ɗau lokaci ba AJ ya fito daga gidan cin abincin da leda a hannunsa. Yana shiga mota ya ajiye ledan da sauri yana kallon ta ya ce, "Me ya faru?" Ta ɗago kanta hawaye caɓa-caɓa a fuskarta, sai kuma ta kamo hannunsa gam ta ce, "Dan Allah mu bannan kurin, dan Allah." Gaba ɗaya ta dawo kamar wacce ta zauci. Ya fara bin area ɗin da kallo, tunaninsa ko Abdul ɗin ta gani. Cin ya sake kallon ta bayan ya zauna a cikin motar. Cikin nutsuwa ya ce, "Kinga, ki nutsu mana. Baki da wata matsala." Ya gyara mata kujerar mota a hankali, ta yadda za ta ɗan kwanta, yana kallon ta. Sai da ya jira na kusan minti 10 ya ga ta ɗan nutsu tana sauke numfashi a hankali. Lokaci-lokaci yake kallon agogonsa saboda flight ɗin da ya mata booking. Bayan wani lokaci ya ɗan duba fuskarta, ya ga kamar ta fara bacci. Ta da mota ya ba wajen. Still sai da ya ƙara tsayawa a pharmacy ya siya mata magunguna. Ko kashe motar bai ba, don kar ma ta san yayi parking. Har ya je ya dawo kuma bacci take yi, ya ja motar ya hau hanyar airport. Yana fatan jirgi ba zai tashi kafin su isa ba. Suna isa airport ɗin bayan yayi parking ya ga sauran minti 15 kawai jirgin ya tashi, kamar yadda suka sa a ticket. Tapping ɗin kujerar mota ya yi a hankali har lokacin bacci Khalisat take. A tsorace ta farka kamar da ta yi ɗaza a E3, tana ganin shi kuma ta yi shiru tana sauke ajiyar zuciya. Ya buɗe ledan abincin da ya siyo, ya ciro mata take away ɗin ya bata. Ya ce, "Ki ɗan ci kaɗan kafin ku tashi." Ba musu ta mishi abincin tana kallon sa a hankali ta ce, "Lagos ɗin zan je?" Ya ce, "In kin je za ki gani." Sai dai ya haɗe mata rai sannan ta ci abincin cokali uku da kyar, tana haɗewa kamar magani. Ya buɗe maganin ya bata, ta amsa ta sha da ruwan goran hannunta. Ba tare da ya kalle ta bai miƙa mata wayarsa, ya ce, "Saka min lambar mutumin nan." Zaro ido ta tana kallon sa, ya ce, "Ko ba kya ji na ne?" Kamar za ta kuka ta ce, "Kiransa za ka yi?" Ya ce, "Amsa ki samun lambar sa na ce." Hannunta na rawa ta amshi wayar ta saka masa lamba Abdul, dan tana da shi a kanta. Ya amshi wayar yana kallon lambar sannan ya ajiye wayar ya ce, "Dama an mishi alƙawarin auren ki ne?" Ta sunkuyar da kanta cikin sanyin murya ta ce, "Tun shekara 4 da suka wuce." Shiru AJ yana kallon ta. Amma saboda yadda yake ba lokaci muhimmanci kar ta yi missing flight ɗinta. Kawai ya ciro eye drop ɗin da ya siya mata, ya miƙa mata ta ɗiga a idanta. Tsoro ya sa ta kasa ɗigawa don bata san wani irin kalan azaba za ta ji ba. Daga ƙarshe ya fisge eye drop ɗin, babu yabo babu fallasa ya ɗiga mata a cikin idan. Tuni ya sauka daga motan, yana jiran in ta gama kururuwan da take ta sako. Daga ƙarshe ta sako daga cikin motar tana rufe idanta da hijabinta. Ɗayan wayar sai ya miƙa mata wanda tiket ɗin yake ciki. Daga ita sai handbag ɗinta da wayarsa. Tana cikin airport ɗin tana waige-waige, kamar iska zai kaɗe ta ta faɗi. Kana ganin ta ka san ba daidai take ba. Gaba ɗaya tana cikin tashin hankali da firgici. Tsoron Abdul kuma ya gama shigar ta sosai. Shi dai na tsaye jikin motarsa yana kallon ta har ya ga shigar ta cikin airport ɗin. Komawa cikin motar sai yana duba full name ɗin Abdul ta Truecaller. Wani namba ya dialing ya fara ringing. Aka ɗaga. Ya ce, "Zan turo maka wata namba yanzu. Ina son ka sa a bincika min location ɗinsa a cikin garin Kano. Ina jiran ka." Bayan ya katse wayar ya ajiye, ya jinginar da kansa da kujerar motar. Yana nan zaune har kusan mintuna 20 don ya tabbatar ba ta yi missing flight ɗinta ba kafin ya bar airport ɗin. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yardar Allah inda zan kamo kashi na 20. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.